'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yanzu insha Allahu ta'ala za mu tattauna akan wani rahoto muhimmi cewa shugaban jam'iyyar APC ya musanta tuhumar da mai girma gwamnan jihar Zamfara yake masa na cewa yana da hannu dumu-dumu a cikin sace 'yan mata, wato 'yan mata ɗalibai da aka yi a makarantar Jangebe da ke jihar Zamfara. A inda ya fito ya wasu bayanai da suke nuni da cewa ƙazafi aka yi masa kuma an shigo da siyasa ne a cikin al'amarin. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya shi gwamnan jihar Zamfara ɗin ya yi bayani akan cewa ya san su waye suke da sa hannu a irin waɗannan ayyuka na ta'addanci, kuma daga bisani aka sami bayanin cewa ana tuhumar shi shugaban jam'iyyar APC ɗin da cewa shi ne ke da hannu dumu-dumu cikin wannan aika-aika, tare da sa hannun wasu masu riƙe da makamai na siyasa wajen ganin sun ɓata wa gwamnan jihar Zamfara mai ci a yanzu suna. Hakan yasa suke ta waɗannan ayyuka, suke ɗaukar kwangila, har ma ake tuhumar su da sun ba da wasu kuɗaɗe dubunnai ga su 'yan ta'addar dan kada su saki 'yan matan. To a wata tattaunawa da aka yi da shugaban jam'iyyar APC ɗin, ya fito ya yi inkarin hakan, ya musanta abin da ake tuhumarsa da shi.
Kuma yadda nace, misali misalin da ake magana da ba da mai sunan wannan abin na Jangebe da ake, na ce to idan akwai 'yan jam'iyyar APC a ciki, menene role ɗin da suka fi?
Kafin mu sanya muku cikakken bayaninsa, ya kamata mu lura da cewa ba wai gwamnan Zamfara ba ne farkon wanda ya fara tuhumar manya-manya na ƙasar nan da sa hannu a ayyukan ta'addanci da ke faruwa a jihar da wasu a jihohin ba. Idan ba ku manta ba, a shirin da muka gabatar muku a ɗazu mun kawo muku maganar Dr. Abdallah Gadon Kaya inda yake cewa.
Bari in gaya muku wani sirri, ya mu faɗa don ya yaɗu saboda manya su ji.
Dr. Abdallah ya kira hakan da sirri a inda ya bayyana cewa bari in gaya muku wani sirri, sai kuma gashi ya faɗi maganar a buɗe yanda kowa zai ji, wanda haka yake ƙara tabbatar maka da cewa wani abu ne ake yi na ɓoye-ɓoye, wasu daga cikin azzaluman manyan ƙasar nan suke ɓoɓɓoyewa, kuma a hankali zance ya fito har shi Dr. Abdallah ya ji, shi kuma ba zai iya ɓoye wannan sirrin ba, ya fito ya faɗa. To wannan wani sirri ne haka?
Wato akwai wasu ne daga cikin manyan ƙasar nan, lokacin faɗin sunansu bai yi ba, amma na san su. Manya ne kuma 'yan arewa ne da suna da ra'ayi. Ana akwai arziki ne a jihar Zamfara, ana ɗiban gold, ana ɗiban kaza, akwai kayan wato arziki na ƙasa, na cikin ƙasa da ake tono ma'adinai. Don haka su suke da hannu wajen ɗiban wannan kayan arziki, suna fitar da su waje, suna samun dukiya. So idan aka bar mutane hankalinsu ya kwanta, ai kaga za a rinka ganin ana fita ana kaza, har za a yi magana.
To kaga kenan ba wai gwamnan Zamfara ba ne farkon wanda ya fara tuhumar cewa akwai wasu manya a cikin ta'addancin ƙasar nan. Kuma maganganu ne da an faɗe su an kuma faɗin su, ba kuma Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ne farkon wanda ya fara ba. Akwai mutane da dama waɗanda suke da wannan tuhuma cewa manyan ƙasar nan suna da sa hannu da yawa daga cikinsu a cikin ayyukan ta'addanci. Haka maganar Dr. Ahmad Gumi akan cewa matsalar kidnappers da ake fama da su, 'yan garkuwa da makiyaya Fulani da suke ta'addanci, wani abu ne wanda akwai sa hannun wasu daga cikin hukumomi, har ma da waɗanda ake ganin jami'an tsaro ne suna tallafawa ainihin 'yan ta'adda. A inda a shirye-shiryen da suka gabata mun kawo muku inda wani ɗan ta'adda daga cikin tubabbu da Ahmad Gumi ya nemi a sulhu da su ya tashi yake rantsuwar cewa gwamnati ita ce silar duk bala'in da suka faɗa, har ma yake da'awar cewa in banda haka a ina Bafulatani a jeji ya ga AK-47? A ina ya ga AK-47? Kawo masa ake. To babu shakka maciya amanar ƙasarmu su ne matsalar mu. To amma kuma shi shugaban jam'iyyar APC ɗin bai yarda da cewa yana da sa hannu ba, bai ma yarda da cewa 'yan APC su suke da sa hannu ba. Bari mu ji cikakken bayani daga gare shi domin mu ji yadda ya tunkuɗewa kansa waccan mummunar tuhuma.
Duk da abu ne wanda adda wahala, kamar yadda muka yi taro na koli na tsaro Laraba da ta wuce da duk kusan jami'an tsaro na ƙasa da mu, ina ganin gwamna ne kawai bai samu halarta ba saboda wasu dalilai. Mun tattauna cewa ba daidai ba ne a siyasantar da wannan mu'amalar, saboda ni na zauna wurin nan shekara 8, ban taɓa kallon ɗan jam'iyya a matsayin matsala a gare ni a cikin wannan sha'anin tsaro, domin na ɗauka da ni da shi duka bori guda muke matsafi. Shi yana neman ci gaba ta hanyar da ya fahimta, ni ma yana ƙoƙarin sa ci gaba ta hanyar da na fahimta. So amma mutanen nan duka su ne jarin mu. So idan ya zan cewa na alakanta wani ɗan siyasa na opposition da wannan rashin tsaron, To na ga ni ban yi maka na adalci kuma al'ummar jihar Zamfara adalci ba. Saboda haka ban taɓa ba da ɗaya rana. To saboda haka a jawo hankalin shi particular gwamna cewa idan ana ba shi shawara rahoto cewa yan dan ni ma ita kawo mani in yadda da cewa opposition da cewa ban yadda ba sam, a dai je a yi aiki a binciko a gaskiyar magana, kuma sai a gano gaskiyar magana. So amma kada a yi zance ana farat da magana wadda shugabanci ya magana, to dole zai ƙoƙari tabbatar da ita ko da gaske ba da gaske. Mun san 'ya'yan jam'iyyar APC ba za a rasa ɓata gari ba, amma ba za a ɗauki kuma 'ya'yan jam'iyyar APC akan cewa kullu yomin su ne a ke tahiya daidai da irin wannan aikin ba. Da an juya shi a wancan lokacin an ce an jam'iyyar PDP, amma ba haka tsarin yake ba. Mu yi ƙoƙari, su masu ɓanna kullum ɓanna suke sassa, kuma criminal suna ne criminal, ko ɗan uwanka ne ko abokinka ne ko ɗan gidanku ne, muddin baka bashi wannan matsayi na criminal ba, to za ka samu matsala nan gaba ko an jima. To abin da ya kamata shine wanda ke aikin ta'addanci ka ɗauke shi matsayin ɗan ta'adda, kuma ka ɗauko mai hanyar da ainihin hukumance yadda za ka dealing da matsala ce. Amma ka ɗauke shi cewa matsayin siyasa, ka yi lulluɓi, ka yi abin da tura ke cewa koba da abin da ake da haƙiƙa da lokaci, to za a samu akasi. Amma ni na tabbatar da yayan jam'iyyar APC ba sa da hannu a cikin wannan abubuwan, amma duk wanda adda hannu wanda aka samu, to mun yi da mu mun barranta daga gare shi, domin ba abu ne wanda a ɗabi'a mai kyau ba, kuma ba abu ne wanda zai haifar ma ya jihar nan da ƙasa ƴaƴa mai ido ba. Musamman na ƙalubalanci su jami'an tsaro a lokacin da muke ce ni kaina a matsayina na Abdulaziz Yari, na san na fafutuka ganin cewa gwamnatin Buhari ta zo gwamnati. Sannan yau idan ya zan cewa gwamnati Buhari ba ta nasara akan sha'anin tsaro ba, to ba in ta nasara kenan. So ni kuma zai yiwu a ce na sa hannuna ga wata gwamnati wadda ba ta nasara ba da izinin Ubangiji. So therefore ta Allah wannan abu da sha'anin APC, ina ganin kalmomi ne waɗanda ba su dace shugabanni su amfani da su ba. Amma shawara na ana shine a yi bincike, zurfin bincike, har a gano ya wannan al'amari yake. Kuma yadda nace, misali misalin da ake magana da ba da mai sunan wannan abun na Jangebe da ake, na ce to idan akwai 'yan jam'iyyar APC a ciki, menene role ɗin da suka buga? Domin mai baka report dole kai hattara, sai ya baka tiryan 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 har ya zan cewa kai ka gamsu, domin ba abu ne wanda an nasa zuciya ba, abu ne wanda babba. So ya zan cewa a yi hattara ga abin da ake yi, kuma a yi taka tsantsan, domin wannan abun shugabanci ba abu ne wanda an nayo ba, record ce har lahira tana can, sai ai bayani akan ta. So therefore idan akwai ɗan APC a cikin gudunmuwar da mai extra ɗin gudunmuwar da bayar, shi ne ɗauki yara ko shi ne kira wasu suka ɗauki yara? To idan an kama ɗan APC akan wanda ya kira aka ɗauki yara, to shi ko wanda ɗauki yara yana ina? So duka waɗannan abubuwan na tambayi su jami'an tsaro a can Abuja, kuma na ce su kula da waɗannan abubuwan. Idan kowa a nemi meye role ɗin da kowa ya buga, domin akwai wanda hakika ne ya sin, akwai collaborators ko wanda ni na gayyato aka yi ko ni na ba da information, akwai wanda ya ɗauka. To an kama wanda ya ɗauka, shi ko wanda ya kawo ko ya ba da hanya aka ɗauka, to shi ko wanda ya ɗauka ina yake? Wanda ita ce tambaya. So saboda haka abin yana da buƙatar kaihin tunani da basira da hangen nesa da ƙoƙarin yin aiki domin ganin cewa an cimma natija wannan abubuwan zuwa ƙarshe. Mun san sha'anin tsaro babba ne, wanda abu ne wanda adda wahala. Amerika tana fama da irin nata, ƙasar Middle East tana fama da irin nata, kuma na fama da irin namu, amma kowanne haɗuwa aka yi a haɗa hannuwa gaba ɗaya a gani ya za a ciwo kan wannan, domin dukkan su enemy ɗinmu ne. In an yau na ji daɗi, gobe ƙila yana iya kawowa gare ni. Kuma inda muke, halin da muke ciki yau, babu wanda ka iya cewa ni na tabbatar da ko ka bi hanya zuwa ka wuce ko kana cikin mota mai sulke, ba tabbacin cewa ka tsira. So abu ne wanda a damu kowa. So ya kamata a bashi kallo na gaba ɗai, ba kallo na irin na son zuciya ba.
To ‘yan uwa masu kallo, masu magana na cewa hankali alƙali ne, da haka ya isa mu da kanmu mu yi tunani akan wannan al'amari. Babu shakka yanda wannan bawan Allah ya fito ya wanke kansa daga waccan tuhuma, ya ce ba shi ba ne, ba mu da yanda za a yi a ɗora masa a ce shi ne. To amma kuma har yanzu dai muna iya cewa akwai jirwaye mai kamar wanka, sannan kuma ana iya cewa biri ya yi kama da mutum. Ba ina nufin akan shi shugaban jam'iyyar APC ɗin ba, akan su shugabannin Najeriya da sauran hukumomin ƙasar. Domin Bahaushe yana cewa ba maganar rami mai kawo, ba maganar rami mai kawo ba rami a wajen. Ta yaya aka yi shugabanninmu na Najeriya suka yi sakaci haka har irin wannan tuhuma take hawa kansu? Hakikanin gaskiya babu maganar ƙazafi kuma babu maganar tsana. Tabbas a cikin hukumomin Najeriya akwai waɗanda suke ba da tangarɗa a matsalar tsaro a ƙasar nan. Tare da cewa wannan bawan Allah ya wanke kansa, kuma mu da aiki zahiri za mu yi aiki, Na gamsu da bayanansa, babu shakka waccan zallar tuhuma ce. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mana maganin masu yi, ya kuma tona musu asiri ko suwaye. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan fitina. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.